So gwamnatin Iran ta fito da sanarwa akan cewa idan Amurka bata daina kai har-harin da take mata ba, za ta mallaki nuclear weapon. Ka gani? So kwanaki IRGC sun fito sun yi wannan barazana, amma IRGC sai dai su influencing, su dan yi korafi a duba yiwuwar yin abun, amma ba su da hurumin da za su iya sa gwamnati ta yi. Wannan hurumi ne na Khamenei, Mujtaba Khamenei, da kuma mulkin farin hula, su shugabannin kasa da parliamentin Iran. So a karan farko jiya sun fitar da sanarwa akan cewa za su kada ƙuri'a wanda suke ganin cewa idan Amurka ta ci gaba da irin hararen da take kai musu, ba su da wani zaɓi sai su mallaki nuclear weapon. So bari ka ji inda wannan kalmar ta canja komai. Farkon yaƙin nan da aka fara, in ba ku manta ba, lokacin hare-hare aka kai ma Iran, Iran ta kai military bases din wannan yankin. Me yasa? Saboda ta yi rigakafi ma wannan kawayentan cewa ko wannan fadan fa kar ki shiga. In kika shiga wannan military bases din Amurka, ke kika ba su, su za mu wargaza. Idan kuma kika yi tunanin ke ma ki taimaka, to kaddarorin ki ke ma fa ba su tsira ba. Wanda kuma ta san cewa irin su Qatar, su Dubai, su Saudi Arabia suna da Vision 2030, cewa suna son su zama yanki mafi karfin tattalin arziki a duniya. Saboda haka ba za su so a wargaza musu kasa ba. Iran ta yi wannan rigakafin, ka gani? Ana tafiya da Amurka ta ci gaba, sai Iran ta fito ta ce ta rufe Strait of Hormuz. Ka gane inda Iran take tafiya. Iran sai ta ce ta rufe Strait of Hormuz. Da ta rufe Strait of Hormuz, ana tafiya, Amurka ta zo, sai aka bar maganan yaƙar regime change in Iran, kuma aka dawo maganar Strait of Hormuz. Daga yunkurin Amurka na ta canja gwamnatin Iran ya dawo neman a buɗe Strait of Hormuz. Kaga yadda Iran ta kauda hankalinta daga kan gwamnatin ta, ta dawo fafutukan Strait of Hormuz, wanda kafin yaƙi na Strait of Hormuz a buɗe take. To yanzu barka ji inda wasan ya canja daga Strait of Hormuz. Yanzu yadda suka fitar da sanarwa cewa in Amurka bata daina kai musu hari ba, za su mallaki nuclear weapon. Iran psychological warfare ne, psychologically sun yi nasara biyu zuwa uku. Na farko, sun kawar da kan Amurka cewa regime change bare yiwu ba. Na biyu, a 'yan kwanakin nan, wannan yakin da yanzu aka koma yanzu recently muke wallafa muku shi. Jirgi ɗaya ne kacal ta wuce da kariyar Amurka, duk sauran sun janye, sun koma neman kariyar Iran. Saboda idan ka nemi kariyar Iran, zaka wuce lami lafiya. In ka nemi kariyar Amurka, Iran za ta bombing ɗinka, amma in ka nemi kariyar Iran, Amurka ba za ta bombing ɗinka ba. Ka gane lissafin? So by automatically an saka ma wa'annan kasashen da suke da hada-hadan kasuwanci wurin cewa Iran ne kaɗai za ta mallaki wannan wurin, ka wuce zaman lafiya. Kuma an saka musu, kuma kwakwalwarsu ya amince. So next step da Iran ta shine yanzu idan ba ku daina kai mana hari ba, za mu mallaki nuclear weapon. Kaga maganar regime change da aka wadda kan Amurka, za a sake psychologically a defeating Amurka akan Strait of Hormuz. Za a shiga kuma maganar nuclear weapon. Yanzu kuma Iran baki saki mallaki nuclear weapon, za a daina maganar Strait of Hormuz kamar yadda aka daina maganar regime change. Yalla koi, ku nima ilimi, mu tashi. Wallahi tallahi ba abin da zai kawo ci gaba a ƙasar nan in ba ilimi aka nema ba. Wallahi tallahi ilimi ne. Duk wanda yake da tunanin yana so ya kawo ya taimaki Arewa da abin da suke faruwa na lalacewa Najeriya, wallahi ka fara tunanin yaya za a yi by fire by force a inganta ilimi. Ilimi ne kadai kadai. Wallahi ba dan ilimi ba, Iran ba ta isa ta tinkari Isra'ila da Amurka ta yake su ba. Ilimi shi yasa suka iya fahimtar cewa suna da wani manufa.
Iran sun fahimci cewa rufe Strait of Hormuz ba shine zai bada garantin Amerika su daina kai musu hari ba. Wato idan an tattauna su daina kai musu hari. Iran sun fahimci cewa yanzu manufan Amerika shine Amerika tana so ta yi destroying duk wani abin da ya rage wa ƙasar Iran, wato option da ya rage wa ƙasar Iran. Saboda Iran tana da option kamar guda biyar, ko da babu Strait of Hormuz, jirgin mai ɗinta yana wucewa ta Strait of Hormuz. Tana da wani hanyoyi da yawa, tana da land, hanyar wucewa ta ƙasa ta Pakistan, inda za take kai mai Pakistan. Pakistan tana sai ta saida mata mai, tana da wannan hanya. Sannan kuma tana da Chabahar Sea Road, hanyar Chabahar, tana saida mai ta gunnan. Sannan idan kuka iya tunawa, jiya ƙasan America ta yi destroying ɗin critical infrastructure na ƙasan Iran, musamman hanyar jirgin ƙasa wanda ya connecting ɗin ƙasan Iran da Asia, China. America ta hitting ɗin wannan hanyar. Kun san dalilin da yasa America ta hitting wannan hanyar? Tana so ta yi destroying duk wani option da ƙasan Iran take da shi. Wato duk wani daman da ƙasan Iran take da shi, tana so ta yi option, sai ya zamana cewa ba abin da ya rage wa Iran sai dai kuma Strait of Hormuz. Strait of Hormuz kuma sai ya zama bata da daman da za ta rufe Strait of Hormuz, saboda an destroying ɗin abin da ya rage mata. Wato hanyar wucewa ta land an yi destroying, railway, hanyar jirgin ƙasa an yi destroying, a Shahaba Sea Road an yi destroying ɗin shi. Sai Jask Oil Terminal wanda ya connecting ɗin pipeline inda tanker suke zuwa su karɓi mai, shi ma an yi destroying ɗin shi. Kaga ba abin da ya rage wa ƙasan Iran. Abin da ya rage musu shine su buɗe Strait of Hormuz jirage su wuce. Kaga ba su isa su karɓi kuɗi ba, saboda me? Ba su da option. Option ɗin shine su bar kowane jirgi ya wuce, saboda an yi destroying other option ɗinsu. Bayan ƙasan America ta yi destroying ɗin railway road da ya connecting ƙasan Iran to China, maza maza ƙasan Iran ta gyara shi. An ce a awa 5 ne ko nawa ne Iran ta gyara wannan abun, hanyar ta gyara shi. To amma gyara shi ba shine zai sa America ta daina kai hari wurin ba. In fact, ko an sa THAAD ne a gun terminal.